Masu kallo da sauraron tashar talabijin ta Equity TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, haka kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri na Ina Dalili. Kamar yadda aka sani, shirin Ina Dalili shiri ne da kan duba maudu'ai daban-daban a duk mako. Mu kuma gayyato baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko mu tattauna a kan shi. Yau, kamar yadda aka saba, ta cikin sabon shirin da ni Abdurrahman Abdurrahman ke jagoranta. Babban maudu'in da za mu tattauna a kan shi shine nasarar da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya samu a zaɓen share fage da aka gudanar a kwanan nan. Domin tattauna muhimmin wannan maudu'i, a yanzu haka muna tare da Comrade Basiru Ahmed Raha, shugaban masu wato tu'amali ya abin yake, shugaban ƙungiyar masu nazari kan kimiyyar fasaha a nan jihar Kebbi, kana kuma mai sharhi da fashin baki akan lamuran da suka keɓanci siyasa. A ranka daɗe, muna maka barka da amsa wannan gayyata ta, barka da zuwa.
Alaikum salam, Malam Abdulrahman, barkamu, kuma na ji maudu'in shirin mu na yau insha Allah.
A mu duba shi wannan zaɓe na share fage da babbar jam'iyyar adawa a Najeriya PDP ta gudanar a wannan makon da ya gabata. A 'yan Najeriya da yawa na tofa albarkacin bakin su bayan da wato aka tsayar da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar a matsayin wanda zai mata takara a shekara ta 2023, takarar shugaban ƙasa kenan. Ya kake kallon wannan nasarar da shi Alhaji Atiku Abubakar ya samu?
To, da farko dai, kamar yadda Malam Abdulrahman ka faɗi cewa mutane na ta cece ku ce, wannan ya faɗi ra'ayin shi, wannan ya ce kilan Atiku ya samu nasara ne akan zama ne kwamfarado bujuwa babban mai kuɗi, kilan ya saya fati. To kuma wannan ra'ayi ne na mutane, su mutane ga komi suna da nasu ra'ayi, amma ni a nawa gani, a mahanga ta kimiyyar siyasa, shugaban ƙasa Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, ba kuɗin shi ba ne sun ka bashi a tikitin zama ɗan takarar PDP ba a zaɓe mai zuwa na 2023. Banda cancantarsa na farko da kuma daɗewarsa a siyasa, ya ga yau ya ga jiya. Da in zan ba za mu manta ba, kaga ya zauna fati da dama, ya yi gwagwarmayar siyasa tun a 1989 tare da su Abiola a wani fati da aka ce ma People Front of Nigeria, ya yi kuma a SDP, Social Democratic Party, da shi an ka kirkira APC. Su ne sun ka taka rawa, sun kai tsaki har APC ta yi nasarar ta farko. Haka kuma a zaɓen da ya gabata na share fage na PDP a 2020 da 2019, Atiku Abubakar kuma shi ne ai a flag bearer. Ta haka ba za a ji mamaki ba ko kuma a yi tunanin wai ya saya fati ne, ya yi pocketing ɗin fati ne, ya ba da dollars ne ya ci zaɓe. A'a, cancanta da ganin cewa Atiku Abubakar yana da kuɗi waɗanda dama mulki idan ba kuɗi, kaji Hausa ana cewa sarauta na da daɗi har dai idan shi ba sarauta yana da kuɗi. Saboda idan wanda bai da kuɗi misali ya zama shugaba, to kilan zaka iska shugabancin duk da kuɗin bashi an kai yaƙin neman zaɓe zuwa sauransu. Atiku alhamdulillahi an sani mai arziki ne, Allah ya bashi arziki, ya tara kuɗin shi tun ba yau ba. Da haka maganar ya saci kuɗin 'yan Najeriya in ya taho mulkin Najeriya ba a tsammanin ta ga Atiku. Da haka mu a mahanga ta siyasa muna ganin cancanta ta sa misali Aminu Waziri Tambuwal, wanda babban jagora ne a cikin jam'iyyar APC, kuma yana da gurin mulkin ƙasar ga, kuma yana iyawa, saboda ya zama speaker na Nigerian House of Assembly Representatives,
kuma wakilai kenan.
Eh, kuma kaga ya zama gwamnan jihar Sokoto har kashi biyu, kuma yana da ƙarfi a Najeriya, yana da faɗa a ji. Amma ganin cancantar Atiku da kuma yadda yake tsammanin Atiku idan ya kai kan kujerar mulkin ƙasar nan zai iya sauya wasu abubuwa ga 'yan Najeriya su ci roman demokaradiyya, sai janye mai auren zaɓe. To kaga ba yiwuwa mutum ya ce an tiƙa mashi kuma gwamnan Sokoto kuɗi su delegate kuɗi an ka ba su. Da haka mu gaskiya muna ganin cancanta ta sa Atiku ya lashe zaɓen share fage na jam'iyyar PDP.
Haka, wato comrade, Muna maganar wato yadda shi Alhaji Atiku Abubakar ya samu nasara.
Na'am.
A ganin cewa waɗannan 'yan takarar da suka kara da shi wato ƙwararrun 'yan siyasa ne, su ma wato 'yan fafutuka ne, musamman akwai Nyesom Wike, wato gwamnan jihar Rivers. Akwai wato tsohon shugaban majalisar dattawa Abubakar Bukola Saraki, Akwai gwamnan Akwa Ibom, wato Udom Emmanuel, da dai waɗanda suka kara wasu magogin 'yan siyasa ne.
Bukola Saraki.
A shi me kake ganin Atiku ya amfani da shi, ganin irin ratar da ya ba su?
Eh, gaskiya ina ganin Atiku ya amfani da tsohon salon shi na siyasa, saboda kaga Bukola Saraki, Aminu Waziri da sauran wasu manyan 'yan siyasa a arewa sun jima suna tattaunawa akan waye zai zama ɗan takara a zaɓe mai zuwa. Ina ga kana da labarin sulhun da an kai, sulhun Niger, wanda shi Aminu Waziri ya hito ƙarara ya yi bayani akan gamsuwa ta da sulhun ya kasance.
A gidan Babangida kenan.
A gidan Babangida. So ƙarshe sai an ga ta primaries, wanda delegate suna 'yan ƙasa ka ba amana domin su fitar musu da wanda zai jagorance su. Delegate ɗin nan, zaɓen da ya gudana a fili, kowa ya san yadda an kai zaɓen. Su kansu yau kowa ya ƙosa da yadda ƙasar da take ciki, kuma suna ganin Atiku Abubakar dama an ce a jima'a mai kyau tun daga Laraba aka ganewa.
Amma kamar wato wasu maganganu da 'yan ƙasa ke shi da cewa a wannan zaɓen da ya gudana, wato an yi amfani ne da daloli a gurin raba wasu wakilan jama'a, wato delegate, wanda aka kashe, an ce an kashe maƙudan kuɗaɗen gaske. A ganin cewa irin waɗannan kuri'u ya samu, kuma duk waɗannan 'yan takara da aka kara da su, wato su ma suna da magoya baya kamar sa. Ba ganin cewa wato ƙarfin da yake da shi ne ko zaman shi attajiri ne ya yi amfani da shi wurin jam'iyya ta tsayar da shi?
Eh, to wannan kuma tun da ka ce mutane na cewa, amma kowa ya san Bukola Saraki yana da kuɗi.
Amma ba za a haɗa shi da Atiku ba idan aka zo maganar arziki.
Eh, to kuma idan ana maganar siyasa, wanda ya zama Senate President shi ma faɗan siyasa na, kuma yana da dabaru waɗanda zai burge delegate ya ja hankalinsu akan ya kada wanda ya kakarawa da shi.
Muna maganar delegate. No.
Duk abin da ya sa delegate sun kai Atiku, ni ga nau gani ga mahanga ta siyasa, in ka kalli matsalar ƙasar da ake ciki, to Atiku ya yi cancanta ne shi yasa. Saboda ko babu komi, Atiku ba wai kamar Bukola na ba da yana PDP lokacin ya jona APC. A'a, shi ne ya gwagwarmaya, APC ma ya kashe kuɗi yayi. Kuma ka tuna cewa Atiku ya yi takara da Buhari a APC 2015, kuma ya yi ma Buhari biyayya bayan ya haɗu zaɓe, an ka sai an kai komi da shi, an kai siyasa da shi, wasu matsaloli na siyasa sun ka shigo, sai Atiku ya janye. Da haka kaga Atiku ba a mamakin cin nasarar shi, saboda ya saba cin nasara. Wanda za a yi mamakin cin nasara ce wanda bai taɓa nasara ba amma yana da kuɗi. Sai in ya shigo ga wuri ya nasara, sai a ce wanga fa bai da wani tarihin siyasa, bai saba siyasa ba, gaskiya kuɗi ɗaya ne sun kai amfani. Amma la'akari da shekarun Atiku, kuma da abin da na faɗa ma cewa tun 1989 yake yana takara, ya gwada da Abiola, ya yi running against wannan da shi Yar'adua, kuma ya yi da Obasanjo. Ko lokacin shi da Obasanjo, in ka kalli ba a taɓa wani vice president ba ga tarihin Najeriya wanda ka taka ma shugaban ƙasa na burki ba irin Atiku. Wannan duk yana nuna ƙarfin gwiwa.
Amma wannan maganin wato karan tsaye ne ga kundin tsarin mulki, tunda shugaban ƙasa shine kundin tsari ya ce a bi sau da kafa a bi liman. Ba ganin a lokacin nan wato akwai manazartan siyasa da suke ta ƙorafi ƙorafi cewa wato Atiku yana wato takawa shi wannan kundin tsarin mulki?
Eh, to wayannan manazartan siyasa suna goyon bayan wani karin magana da aka yi na cewa wai "Deputies are spare tires to enable the journey continue." Mataimaka kamar spare tire ne, kasan ba amfani da su sai taya ta mutu. To shi kuma Atiku bai gamsu da wannan ba. Matsayi ne na mataimakin shugaban kasa. Constitution ya ba shugaban kasa da mataimaki ne dama a bahi ayyukan da zai yi waɗanda su an nashi. Idan shugaban kasa bai wa mataimaki ne haka ba, to mataimaki ya dawo kamar spare tire, bai da unhwani. Sai ka gama wani bigala ka zama minista, mutane na ganin zaman ka minista ko wani gwamna ya zama mataimakin shugaban kasa.
Sai a mai da kai saniyar ware.
Sai an mai shi kamar saniyar ware. To shi kuma Atiku matsayi ne wanda ya sani cewa Da shi an ka zaɓi shugaban ƙasan da yaka mulki tare da shi. Don haka yana da haƙƙin fa ya yi fito na fito wurin ganin cewa shi ma fa ya ba da wata gudunmuwa a siyasance. Dan idan ni an zaɓe ni tare da kai, kai kana gwamna, ni ina mataimakin ka. Akwai wanda bai zaɓa ba dan kai, dan ni ya zaɓa. Kuma an taho ni ban da wani aiki. Ina maganar sare ware. Demokradiyya, mulkin demokradiyya mulki ne wanda an ka assasa shi akan balance of power. Abinda balance of power, kowa na da abin da zai yi. Responsibilities, gwamna ga aikin shi, mataimakin gwamna ga aikin shi, constitution ya ce ai ma kowa prescription na office ɗin shi. Wanda rashin yin haka nan shi ma to ai katsalandan na ga kundin tsarin mulki.
Wato comrade.
Na'am.
Muna maganar Alhaji Atiku Abubakar kamar yadda wato maudu'in yake. Wato wannan mutumin sanin kowa ne cewa ba bako ba ne a siyasar Najeriya.
Sosai.
Domin ka faɗa tun a shekarar 1999 a lokacin masu marigayi MK Abiola a ya kara da shi. Haka kuma an ga lokacin da ya fito takara da shi da Obasanjo. Bayan haka ma ya fito a lokacin Yar'adua. Ya fito a shekara ta 2015, idan ba za mu manta ba, a jam'iyyar APC inda suka kara, nan ma bai samu nasarar zaɓen share fage ba. Duk da haka bai gaji ba, ya sake dawowa a shekara ta 2019 inda aka tsayar da shi, wato nan ma bai samu nasara ba. A mu duba baya, a wancan lokacin da yake ta faɗuwa wannan zaɓe bai taɓa nasara ba. Me kake ganin bai samu nasara ba tun a wancan lokacin? Me kake yana kayar da shi?
Eh to, ka san siyasar Najeriya yadda take. Atiku, kamar yadda ka faɗa, ya fito kashi da kashi bai samu nasara ba. Abubuwan da kayar da shi duk bai wuce matsala ta delegate ba.
Delegate.
Delegate in sun ka fuskanci ka, kai ne zaɓin su, sai rashin fahimtar al'umma ƙasa a kanka. Misali, a 2019 ya ce idan aka zaɓe shi zai sayar da NNPC. Wannan abin an yi ta yawo da shi, zai sayar da arzikin ƙasa, menene wancan da wancan, saboda 'yan Najeriya ba san mi aka ce ma capitalism ba. Demokuraɗiyya tana tahiya da wani kamar tsarin tattalin arziki wanda aka kira capitalism. Capitalism ɗin ga wani tsari ne da wanda ya ba gwamnati dama ta sayar da wasu abubuwa da gwamnati ta mallaka, tun daga asibitoci, hilayen jirage da sauran dai wuraren haƙo ma'adanai na ƙasa ga kamfanoni don a samu bunƙasar tattalin arzikin Najeriya. Amma wanda bai sani ba, da kayi wannan magana, abin da ɗaya zai ce a'a, za su sai da kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Amma kuma ina son yi ma tuni, shin shi ma kai ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari so na yawa hito takara ya hwaɗi? Suna da yawa.
Amma dai amma bai kai na yawan Atiku Abubakar ba.
Eh to, amma kuma shi kuma bai kai nasarar Atiku Abubakar ba. Dan Atiku Abubakar ya zama vice president.
A shi ma ya zama shugaban ƙasa a lokacin mulkin soji.
Eh, amma lokacin mulkin soja ba lokacin demokradiyya ba ne.
Na'am, comrade, wato mu duba shi wannan maganar da Atiku ya yi a shekara ta 2019 cewa zai sayar da babban kamfanin mai na ƙasa NNPC. A siyasance ita wannan magana ya kuke kallon ta?
Ya yi magana akan abin da daidai kuma abin da ya kamata a yi.
To shi al'umma suke son su gani.
Eh to, abin da annan ga demokradiyya, mulkin demokradiyya shi ya ba da damar mallakar private hospital, asibitin masu kuɗi, makarantun masu kuɗi, saboda capitalism. Da babu demokradiyya da ba a samu wayannan ba. Gwamnati ce adda sharaɗin sayar da ba da wasu hannun jari da kamfanoni da wasu abubuwa. Yanzu misali, sai da wuta NEPA da an kai zuwa ga KEDCO, mutum nawa sun ka samu aiki? Amma gwamnati da ka regulating din wuta, amma mutane da yawa sun samu aiki ƙarƙashin Kaduna Electricity Distribution Company, KEDCO. Don haka yin haka nan, da a ce shugaban ƙasa zai sai da gidan mai a halin da ƙasa take yanzu, an ka sai da babban kamfanin ƙasa, tun daga magana cire wannan tallafin mai da aka yi, to mutane da yawa za su samu aiki.
Na'am, masu kallo da sauraron mu, kada a shagala, shirin Ina Dalili ke zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV. Muna tare ne da Comrade Basiru Ahmed Raha, a wato shugaban masu nazari akan kimiyyar siyasa ko fasahar siyasa, kana kuma mai fashin baki akan lamuran da suka keɓanci siyasa. Za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu duba wasu abubuwan da suka rage mana.
Inda muka Shiga yau wani shi yake razana ni, da arewar mu kwai daɗi, ku auna ma'auni. Ga zaman lafiya, noma, damuna da rani. Yanzu ko babu duk muna cikin lokuta ne. Da a ce kwai tsaro a arewa, ni na yaƙini za mu kai matakin da ba a yi zaton za mu kai ba. Ina za mu je kana, ina za mu kwana?
Mafita ta gyara, in kau da jita-jita.
Zagi shugabanni ƙasa ya kan nakasta.
Addu'a ya dace musu maza da mata.
Ko kuma shugabanni ku tsarkake zukata.
Duk daren daɗewa karagar kuna barinta. Kowa gyara ya sani, haka ma idan ya ɓata. Ni waiwaye mu tuno tsari na magabata. Mu aje san kai da ɓata, arewa mun gina ta. Ina za mu je, ina za mu kwana?
Ya kamata mu yi waiwaye a dan tafiya, mu balancing a ɓangaren faɗin gaskiya. Inda gwamnati ta yi ƙoƙari mu ɗan bibiya, sanda ta zo muka daina jin aman nakiya. An yi barna baitin malin Najeriya. Me ya faru? Gyara an ɗauko ya tsaya. Yan arewa, mu yi wa kanmu ne tambaya. Inda san zuciya ba a zaman lafiya. Ga mukamai a arewa da dama a arewa, masu kuɗi a arewa da dama a arewa, ga sarakai a arewa da dama a arewa, malamai ma a arewa da dama a arewa, 'yan kasuwa ma a arewa da dama a arewa, da 'yan siyasa na arewa da dama a arewa, gwamnatin da ta duba arewa da dama a arewa, dogaran kai da haɗin kai, kishin kai a arewa shi zai gyara arewa.
Masu kallo da kuma bibiyar mu, barkanmu da dawowa. Kada a manta ana tare da shirin Ina Dalili ne, tare da ni Abdulrahman Abdulrahman da nake jagorantar wannan shirin. Muna duba wato nasarar da wato Alhaji Atiku Abubakar ya samu a zaɓen share fage da jam'iyyar PDP ta gudanar a kwanan nan. Kai tsaye muke tattaunawa da wato Comrade Basiru Ahmed Rahama, sharhi da kan al'amuran da suka shiga siyasa. A Comrade, kafin mu je hutu muna maganar da Atiku ya yi a shekara ta 2000 wato da 19, wanda 'yan ƙasa suke ganin cewa wannan maganar ba ƙaramin wato illa ta kawo mai ba a wancan lokacin. A kafin mu je, kayi maganar cewa gwamnati ta sayar da kamfanin wuta NEPA.
Na Gaskiya wannan kowa ya sani.
Wanda ake kira KEDCO a yanzu. A wasu na cewa shi wannan kamfani ba da shi Najeriya take dogara ba a yanzu, ƙasa na dogara ne ga kamfanin mai. A ƙasar Najeriya kowa sani babu abin take wato dogara da shi a yanzu irin man fetur. So kuma ya ɗauko magana ya ce zai sayar da wannan babban kamfani madogara ƙasa. Ba ka ganin cewa wannan shi ma wata illa ce a ƙasa?
Magana ta gaskiya, da a ce 'yan Najeriya sun san manufar sai da babban kamfanin man ƙasa da yadda zai jawo ma Najeriya haɓuka arziki, da shi kaɗai zai sa su zaɓi Atiku. In ka ce min dalili, sai in ce maka yanzu nan NNPC ba ta biyan haraji ga kowa saboda ta gwamnati ta, kuma ana ta sata kuɗin NNPC kamar yadda bai dace ba, ana sama da faɗi da su, sai ka ji an ce yau an kama wannan, an yi wancan, an yi wancan. To an ka sai su mamma 'yan kasuwa NNPC, gwamnati za ta karɓi haraji gare su. Kuma shi sayarwa, commercialization, akwai abin da aka ce ma ba da hannun jari, akwai privatization gaba ɗaya a sallama. To ala kulli halin kowane an kai, to yanzu za a karɓi haraji, kuma biyan ma'aikatan da ka aiki wannan wurin ya tashi daga gwamnati. Kuɗin gwamnati sun ƙaru, haraji ya samu, kuma damar ɗaukar wasu mutane aiki ya samu, kuma gwamnati za ta ci gaba da karɓar haraji. Wannan harajin yana son kasancewa yana da fa'ida sosai. Da yanzu ga NNPC ba ta biyan haraji, da an sai ta ga wasu, ka kalli nawa za a sai da NNPC da farko dai kafin kai magana sai ta. In an ka sai ta akan wayannan kuɗaɗen, mina na za a wa ƙasa. Har yanzu ga man Najeriya, 'yan Najeriya ba su can arziki ne, tunda har yanzu babu matatan mai guda Najeriya. Ana sai da man ga ƙasashen waje, mu ma mu mai da sayo shi.
Duk da aka cewa dai wai NNPC na nan ga gwamnati, ai ba ga gwamnati
Kuma akwai matatu a ƙasar.
Eh to, magana akwai matatu a ƙasar, magana ta wadda aka faɗi, ni dai ban iya cewa akwai ko babu, amma abin da na sani ba Najeriya aka tace shi ba.
Eh, amma kowa sani da akwai
matsalar da ke ciki can da ko to da kace da baka ce yanzu ba.
Ta lalace ne a lokacin kuma.
An gyara?
Gwamnati na ta ce tana iya ƙoƙarin turin gyara waɗannan.
Tunda gwamnati ta ce tana iya ƙoƙarinta, ta kasa gyarawa sanadiyar matsalolin da ƙasa take ciki. Sai in an ka haƙo mai, sai a sayar ma ƙasashen da adda matatun mai. In an ka sayar musu, sai mu kuma mu koma mu sayo gare su. Kana fahimta ta? Kila mun sai sa musu shi ₦7, mu in za mu sayo shi bayan sun tace sun yi abin da duk suka yi, sai mu sai shi ₦10. Ga ƙasashen su sai ya yi arha. A yi ta mamaki ya an kai mai na arha a Amurka, su da ilan ga Najeriya suka sai, ko Faransa ko wata ƙasa, amma cikin Najeriya muna wahala da mai. An sa ɗaya ce sai mun sai suwa musu, da mun sai suwa musu ya zama nasu, su ma sai sun ci riba wurin sai suwa mana shi. Amma da za a sai suwa ma 'yan ƙasa kamfanin mai, ni ina da tabbacin misali Dangote to yana tsaye ko ta a'ana ya gina matatan mai a Najeriya. Ɗan Najeriya na zai samu aiki wurin nan, ba ka iya ƙirga su. Sannan kuma zai biya haraji. Yanzu ga idan za a ɗauki man Najeriya a tai da shi Turai, to Najeriya dai ba ta an san mai, gwamnati ba ta an san haraji ga gwamnati, za a fita da shi kyauta. Amma da an sai suwa ma wani kamfani shi, kamfanin in zai fita da mai, ko da bai yi matatan mai a Najeriya ba, to dole sai ya biya export, kuɗin export. In za a mayar da man, sai ya biya kuɗin importation, ka gane, kuɗin shige da fice da sai ya biya. Gwamnati za ta karu, kuma za a karɓi haraji gare, kuma mutane za su samu aikin yi. Kaga wannan duk wani abu na wanda 'yan Najeriya ba su fahimta ba. Amma ga wani abubuwa na gwamnati ana sai suwa kawai shi ne ya haɗi, kuma mutane ba su yi fassarar magana ba, balantana a san matsayin magana a siyasa. Shi ya kawo ma Atiku ko matsala. Kuma yana da kyau duk lokacin da aka irin wannan magana, ko dai shi wanda ya yi ta a ba shi dama ya yi cikakken bayani akan ga manufata ta yin kaza, ko kuma a binciken masana wannan abin su yi bayani a kai ne. Wannan shi zai yayi wa mutane ƙaiƙayi da rashin jin daɗi akan wannan magana.
Comrade, bari mu duba kan wani ɓangare kuma.
Na'am.
Wato wasu manazartan siyasa na ganin cewa jam'iyyar da shi wannan Alhaji Atiku Abubakar yake, wato PDP, jam'iyya ce da ta kwashe tsawon shekara 16 tana mulki a Najeriya.
Na'am.
Wasu na ganin cewa duk waɗannan matsaloli da Najeriya nan ke fuskanta a yanzu, wato daga PDP ne suka tsiro, yanzu ne suka girma, musamman tsaro, kowa ne a lokacin PDP ne ya fara ta'azzara kafin yanke cibi a yanzu, a matsalar tattalin arziki da wasu abubuwa da suka addabi ƙasar nan. Ba ka ganin cewa har yanzu 'yan Najeriya wato ba su wayi wannan jam'iyya ba, har yanzu suna kan bakansu cewa ba za su zaɓi jam'iyyar PDP ba?
Mala Abdulrahman, wato ina jin daɗin maganar ka saboda kana cewa wasu.
Eh to wasu ba za a ce jami'i ba, ba za a ce
Dan idan mutum ya ce to kenan akwai wanda ba haka nan suka gani ba. Ni yanzu kaga abin da zan fara da cewa ni a matsayina na ɗan Najeriya, wanda duk da cewa wayancan shekarun 16 kilan ban da wayo, amma dai muna biye da data, wato bayanai akan abin da ya faru. Misali, ko da Jonathan ya ba gwamnatin Najeriya a 2015, abin da aka bin Najeriya bashi tiriliyan 14 ne. Yau abin da aka bin Najeriya bashi ya kai tiriliyan 39.
Ai, trillion 30.
Tiriliyan 39. Sannan ko da yabban Najeriya ana canjin dola akan naira 170 da wani abu, yau dala na son ta kai 400. To kuma duk wa'annan za a alakanta su da PDP ne ko kuma APC? Mutane ya kamata su dinga kallon gwamnati. In za ka yi magana akan gwamnati, ka yi magana akan gwamnati, kada ka kalli fati, kada ka kalli komi. Don haka masu mulkin, in an ka ɗauka wannan magana, ana iya cewa wayanda ke cikin APC a yanzu suna son kai gwamnati PDP a yanda an kai. Da haka wannan ba shi ba ne, sai a kalli waye ka mulki. In ka kalli alƙawulla, fatin APC ya samu nasara a gagarumin zaɓen 2015 akan matsalolin da isko Najeriya ciki, kama daga matsalar tsaro, yunwa, talauci da dai sauransu. Kuma da alƙawalin cewa idan an ka kafa gwamnatin APC, to Najeriya za ta warke daga matsalar tsaro, za a samu cikakken ilimi, za a raya ilimi.
Ina tuna ma akwai wata hira da an kai da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari lokacin kayan a rantsashe yana matsayin shugaban ƙasa zaɓaɓɓe akan yajin aikin ASUU. Sai ce shi yana ganin gwamnatin da ta san abin da ta kai ba za ta yadda ASUU ta yi strike ɗin wata 3 ba, ko da 7 biliyan naira gare ta. Duk gwamnati da ta bari haka nan, ga maganar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, gwamnati ce wadda bata san abin da ta kai ba. Shekarar da ta gabata ASUU ta yi strike na shekara guda, yanzu haka ASUU na strike. So kaga alƙawullan da sun ka kawo gwamnati APC ga cin nasara, su za mu yi duba a kansu. Kawo daga kawo ƙarshen matsalar tsaro, gina tattalin arzikin Najeriya, yalwata ma talakawa, shin an same su?
Amma kuma ba za a ce ba za a samu ba. Kaga in ka zo fannin tsaro, wato ba za a ce ba su yi ƙoƙari ba, domin a shekara ta 2015 a lokacin nan ne wato ƙungiyar Boko Haram take arewa maso gabashin Najeriya ta addabi 'yan ƙasar nan, wanda yanzu ana ganin cewa an karya lagon wannan ƙungiyar. Sannan idan ka zo tattalin arziki, akwai hukumomi wato a koshe da suke baje kolin barayin gwamnati da mazambata a halin yanzu da kake gani. Sannan kuma akwai dai, ba za ka ce ba a yi titina ba.
Wallahi tallahi babu wani ci baya ga mulkin demokaradiyya irin misali a ce wai an cire shugaban EFCC ko kuma muƙaddami wadda
Ba muna magana, comrade, ba muna magana shugaban, muna dai magana irin yadda wato suke yaƙi da wannan mummunar ɗabi'a ta cin hanci.
To in dai ana yaƙi kenan akwai masu sama da faɗi a cikin gwamnati kenan.
Hannu da ake kama, za ga ana kama tun lokacin idan
bincike amma abin da ya zahi a kama waɗanda a cikin
Sannan kuma suna sun yi alƙawarka dama, musamman tituna. Kaga a sassan ƙasar nan ba za ka ce ba a yi wasu tituna ba, haka ma inganta sufuri da wasu abubuwa.
Maganar gaskiya, babu wani sufuri da an ka inganta. A 2015 ni ina tuna mutunan ƙauye nake, wallahi tallahi idan sa'in gero ya kai ₦100 wata musiba ce gare mu, amma yanzu har kowa ya saba.
Kana magana tsada abinci ne wannan?
Sosai, tsadar rayuwa, ai abinci shine rayuwa.
Ba wai Najeriya ba, ana ganin cewa yanzu duk duniya tana cikin wannan matsin na tattalin arziki, wato ba a Najeriya kaɗai ba.
Eh, kamar ka manta da Najeriya muna an sa shinkafa daga Togo, Burkina Faso, lokacin da last shekara 2 da sun kauce da an kace an
Yanzu kuma kar mu sauka, yanzu shi wannan alƙawari da jam'iyyar APC take yi, ta yi a shekara ta biyu, ba ganin cewa sun cika wasu, kuma shi ya sa talaka Najeriya kila su yi fadali su zaɓi ta wannan jam'iyyar?
To za a kalli yawan alƙawullan da an kai da kuma waɗanda an ka cika. Ni a nau gani sashen tsaro da Maiduguri, Yobe nan ne matsalar take, kuma shi na ya addabi mutane har mutane sun kai gudun hijira, sun ka dawo wurare daban-daban sun ka zauna. A halin yanzu maganar da muka yi, wasu su sun gwada komawa ba ta zaunuwa, wasu su sun koma yankin Nijar kuma ba ta zaunuwa sun dawo, amma gehen Maiduguri duk suna nan gidajensu.
Amma an karya lagunta, an karya lagunta kamar da
An karya lagunta, sai kidnapping ya hito wanda babu shi can dole. Wadda matsalar da muke ciki kadi kai ga tarihin Najeriya ba a taɓa samun matsala ba irin ta tsaro dai irin wadda mun ka samu yanzu. Kwanakin baya Sheikh Ahmad Gumi yaka cewa babban matsalar da ake ciki wai hatta kai ga 'yan ta'adda sun kai hari a cibiyar rundunar tsaro ta Najeriya NDA, kuma an yi ɗauke sojoji biyu. Kuma ba haka nan ka tuna ha dan gidan wannan Sanata Bala na Allah, wanda mejo ne fa kuma sojan ƙasa ne babba, an ka cin mai har gida ne an ka kashe shi. To ina maganar tsaro ana haka? Ka tuna yadda aka ɗauke ɗayan mutane ana karɓar neman kuɗin fansa, wanda yau talaka da mai kuɗi kowa yana cikin haɗari.
Mu dawo magana tattalin arziki.
Na'am.
Su ko mu ga ƙoƙarin da suka yi wata ɓangaren tattalin arziki, a za a iya cewa sun yi ƙoƙari musamman yaƙi da cin hanci da shi wannan da muke magana kai. Bari mu yi magana wanda ko shi kana ganin ana baje kolin barayin gwamnati da mazambata a kowace waɗannan komi, ICP da EFCC, wanda kake ganin bincike har na shekaru 10 kai ganin an binciki mutum an kama su ma akan kai su kotu.
EFCC.
Yanzu haka muna gani nan mu ga sun yi ƙoƙari ba.
Wato matsalar da annan, duk lokacin da an ce ana yaƙi da cin hanci da rashawa, akwai abin da aka ce ma balaga ga magana, akwai abin da aka cewa an nuna rashin balaga ga magana.
To.
Ai zaran gwamnatin da ka yaƙa cin hanci da rashawa, an ka ce babban jami'in da ka jami'in gudanarwa Na hukumar cin hanci da rashawa, misali a wannan Ibrahim Magu, an zargai da cin hanci da rashawa har an cire shi. Ai maganar yaƙi da cin hanci da rashawa ita ya kamata ka aje ta. Sannan akwai wasu waɗanda a cikin gwamnati ga
Karin katsika shi wannan Magu da muke magana, ba maganar Magu muke ba, domin maganar Magu wato har yanzu ita gwamnati da aka ba kwamitin da aka ba wato bincike ya yi bincike kan Magu, ai har yanzu shugaba bai fito ya bayyana dalilin ya tabbatar da laifin ba. Magana dai tana gaba.
Shi ma corruption ne ai wannan, shi ya cin hanci.
Eh, to ba ga akwai har yanzu ana kan nazari ne duba wasu abubuwa, ba magana muke.
Ne ke sani kuma in dan haɗa maka kamar da Abdulrahman, abin da aka ce ma abuse of power, dama shi corruption. Mutane na kallon corruption kamar ɗaukar kuɗi ɗaya kai sama da shi. Corruption abu na wanda ya sashi ɓangarori. Matsayinka kana ma'aikacin gwamnati, an ce ka tai ƙarfe 8, in ka tai ƙarfe 7 ka yi corruption. So don haka delay ɗin ma corruption ne, cin hanci da rashawa ne. Ni ya kawo delay ɗin?
To idan muka dawo diba ɓangaren hanyoyi, wato kuwa yadda aka ja layar dogo daga Lagos zuwa Ibadan, haka ma hanyar Kano zuwa Abuja, da ma nan jihar Kebbi da muke, zaka ga da zaka je misali a Yawun zuwa Abuja, wannan hanyar zaka iya awa 7 a sama hanya. Za ga yanzu sun nan ba za ka ga sun ƙoƙari ba.
Yaushe rabanka da ka je ka bi hanyar Yawuri zuwa Kwantagora?
Ai wannan da ina maganar nan a wasu ɓangare ba za ka ci an yi duka ba.
Ba
za ka ce an yi duka ba kowane ɓangare, amma ina gaya maka ne inda aka yi, inda nake ganin wato an yi ƙoƙari kuma mutane suke ganin an yi.
Ba shakka an yi ƙoƙari, amma duk Najeriya ba hanyar da ke da haɗarin gaske irin hanyar Kaduna zuwa Zamfara.
Tsaro ko kuma rashin kyau?
Rashin kyawu. Dan idan ka bi wannan hanyar daga Zaria tahowa Gusau, akwai buƙatar a yi abin da ya hima express wurin nan, saboda ya haɗa kusan jihohin Najeriya 12. Kuma wurin nan in ka bi hanyar nan, wallahi sai ka sa paracetamol in ka
Yanzu kuma kada wato lokacinmu ya wuce, yanzu waɗanne ƙalubale ne kake ganin shi Alhaji Atiku Abubakar yake fuskanta, zai fuskanta ko yake fuskanta yanzu?
Eh, gaskiya ni a matsayina na manazarci kimiyyar siyasa yana ganin Atiku Abubakar bai da ƙalubale ko guda. La'akari da alƙawullan zaɓen da gwamnati da take ciki ta yi, in mun ka duba su, mun ka kawo su ga teburin nazari, idan ba su cika ba, to mu sani cewa 'yan Najeriya za su ga cewa gwamnati da sun ka zaɓa ta kasa cika alƙawullukan da ta yi musu na kawo tsaro, sauƙaƙa rayuwa. An ce, ni dai ban sani ba, akwai gwamnatin da ta ɗaga taliya ta ce nawa kuka sayan ta tun daga mai, an ce akwai gwamnati da ta yi alƙawalin mai zai dawo ₦50 da dai sauransu. To amma abin sai ya ƙaru. Da haka idan Atiku, ni ina ganin 'yan Najeriya APC ta ba su kashi, ko kuma mulkin gwamnati da kaci ta ba su kashin da fa yanzu wata mafita suka nema. Sannan wallahi ina gaya maka, a 2015 ko kai an ka tsaya takara a wani fati za ka ci zaɓe, saboda matsalolin da Najeriya take ciki ana neman wanda zai fitar da ita ne. To da an ka ƙi samu, duk wanda yanzu ya hito, tun da an riga an gano an kasa, shi wanda an ka zaɓa ɗin, duk wanda APC ta tsare a 2015 ba shakka sai ya ci zaɓe ba. Saboda lokacin an ga a PDP ce ta gaza. To yanzu wani fati ya yi mulki, AARC na CNC na kai ka kirkiro shi, ni kirkiro shi, fatan da ya gaza. Dama lokacin PDP aka gabata iya. To yanzu wani fati ya gwada. Da haka PDP za ta koma inda ta saba ta karɓi bagiran ta mai ƙarfi, ni yadda nake kirdado a siyasance.
Da yake bamu da lokaci, ana ɗaga mana hannu, lokaci na batun ya mana halin nasa. Yanzu a siyasance, comrade, a menene babbar mahangarka wato idan Alhaji Atiku Abubakar ya samu nasara a shekara ta 2023 a siyasance, menene mahangarku?
Na farko dai, Atiku Abubakar matsayi ne tsohon shugaban ƙasa a mulkin demokradiyya, to ya san rule of law, wato mulki aiki da doka, kuma ya san Najeriya a demokradiyyance, wanda ni ina yi ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari uzuri akan mulkin soja ya ma Najeriya, da ya ma Najeriya mulki majalisa na taka mai burki ba. Atiku yana da wannan experience na farko kenan. Na biyu, tsohon kastan na, da haka ya san hanyoyin da za a bi a dakale wasu matsaloli, kayan da aka hitowa da su ba a sani ba, ya san hanyoyin da aka diba, kuma yana da ilimin haɓaka tattalin arziki. Shi yasa tun wancan lokacin ya ce zai ba da hannun jari na wasu hukumomin gwamnati. Da haka akwai yiwuwar in shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ci zaɓe, Wa'annan ƙudurorin nashi zai unhwani da ilimi ne na ya taɓa zama mataimakin shugaban ƙasa, kuma wanda ya gwagwarmaya da shugaban ƙasar lokacin da yake ciki akan ganin cewa ga abin da daidai wanda ba shi ne aka yi ba, dole sai an yi shi. Ana ganin shugaban ƙasa yana jin tsoro ne. Don haka yanzu gashi zai zama misali mai magana ta ƙarshe akan abin da ya shafi matsalar ƙasa. Nan ɗin shin yanzu in yi tambaya, gaskiya ana cewa gwamnatin Obasanjo an ji daɗinta sosai, rayuwar mutane ta inganta, an samu tallafi da dama daga gwamnati, an samu gina wasu wurare da dama. Kuma lokacin ina tuna kaga an yi wani abu da aka ce ma poverty eradication program, akwai wasu 'yan motoci da an kai yawo da su ana rubuta musu yaƙi da talauci. Kana ganin wasu motoci waɗanda aka rubuta ma Afribank nan Birnin Kebbi, muna 'yan yara muna Nagari College muna ganin sun ana ta yawo da su. To ire-iren waɗannan programs Atiku duk zai maishe su. Sannan kuma Atiku ba mutum ne mai tsatsauran ra'ayi ba. Wannan zai taimaka mai wurin karɓar shawarwari daga mutane daban-daban. Kamar yadda shi mutane ka kallon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mai ra'ayin riƙau, wanda in ya ce nan ne gabas, to ko da wani ya ce ga inda gabas take, shi ba zai yarda ba. Atiku ba haka nan ba ne, saboda shi ɗan siyasa ne gogagge. Shi kuma shugaba Buhari mutum na wanda ba ɗan siyasa ba ne, ya taɓa mulki amma kuma ya je yana ra'ayin siyasa. Wannan muna kira ne civilization, wato soja an taho inda ba a mulkin soja, demokradiyya aka yi. To sojan da adda kwaɗayin mulki za a yi demilitarization, sai civilization, ya dawo horar hula, ya sa babban riga, ya cire uniform, ya ritaya, ya hito takara da yi shugabancin ƙasa, wanda yana ganin kilan shi da ya kawo ƙarshen matsalolin da ƙasa ka fuskanta. Ya yi nasara ko kai ya nasara, in ya ci dai zai dawo soja.
Haka ne.
Shi kuma Atiku bai taɓa zama soja
ba. Ana ɗaga mana hannu, ba mu da cikakken lokaci. Muna godiya ƙwarar. Wajibi da tilas a nan ya kamata wato mu dasa aya a wannan shirin namu. Muna godiya ƙwarin ƙwarin gaske da ka ansa gayyatar mu duk da akwai wasu abubuwa a gabanka. Da haka muke fata wani lokaci idan muka gayyace ka za ka ansa gayyatar mu.
Insha Allah tabaraka ta'ala.
Masu kallon mu, idan kuna biye kun je da tattaunawa ta kasance a wannan shirin namu na Ina Dalili. Mu kuma tattauna ne kan nasarar da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya samu a zaɓen share fage da ya gabata a kwanan nan, a wanda jam'iyyar PDP ta tsayar da shi a matsayin ɗan takararta na jam'iyyar PDP a zaɓen da ke tafe na shekara 2023. A madadin shi Comrade wato Basiru Ahmed Raha, wato manazarci a fannin siyasa kuma shugaban masu wato nazari kan kimiyyar siyasa ta nan jihar Kebbi ko?
LPG ba.
LPG, na manta ban sa tun daga farko ba, kuma kana kwararren mai shirya al'amuran da kullum. A madadin shi da ba mu lokacinsa, da ni Abdulrahman Abdulrahman da dukkanin hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin namu na Equity TV, muke cewa mu kasance da ku a wani sabon shiri a wani sati da yadda Allah.